Adillatuhu, shafi na 122. Wa kadhalika sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato muna cikin babun da muke magana akan raddi ga Ibn Hazm ko kan abin da ya shafi kiyasi. To, wa kadhalika, haka nan, sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ahadisi sabita, a cikin hadisi tabbatattu, muta'addidatan, wanda suke wato ababan kididdig masu yawa, fi sahihaini, a cikin Sahih Bukhari da Muslim, annahu sa'alahu rajulun marratan, cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah a wani lokacin, wa mar'atun marratan, wata mata ta tambayi manzon Allah a wani lokacin, annahu ma sa'alahu, cewa su biyun nan sun tambayi manzon Allah an dainin ya qadiyanihi amman yitin lahuma, game da wani bashi da za su biya shi game da wani wanda ya rasu, lahuma gare su. Marratan taqulu, a wata marra tana cewa mata abi, babana ya rasu. Wa marratan taqulu, wata marra kuma tana cewa ummi, mahaifiyata ta rasu. Wa kadhalika ar-rajul, haka nan wannan mutumin. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ara'aita ko ara'aiti, ko a bisa ruwayar namiji ne ko mace, law kana ala ummiki daynun, da a ce mahaifiyar nan taki bashi yana kanta, fa qadaitihi, kika biya wannan bashin, akana yanfa'uhu? Wannan ƙarin jumla ta sadaran nan babu ita, an gane ko? Za mu ga maimaici ne kawai. An lura gurin na ƙasa. Yawwa, akana yanfa'uhu, wannan abin zai amfane shi? Qalat na'am, tace ƙwarai. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fadainullahi ahqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta a biya. Fa huwa tanbihun minhu sallallahu alaihi wasallam ala qiyas dainillahi ala dinil adami. Kaga a nan manzo Allah sallallahu sai ishara ya fadakar absa qiyasin bashin Allah akan bashin dan adam. Bijami'i, da abin da ya tara su, annal kulla, cewa dukkan su haqqun mudalaban bil insan, haƙƙi ne wanda ake neman sa a wajen dan adam. Wa annahu a yaqdi anhu, zai kuma biya wannan bashi, bi dab'ihi li mustahiqihi, idan ya ba da shi ga wanda ya cancance shi. Wa amsalu zalika kasira, misalan wannan, misalan wayannan abubuwan suna nan da yawa. Wa min asrahiha, yana daga cikin abin da ya fito fili na bayanin kiyasi, ma sabata fi sahihaini, abin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ja'ahu rajulun, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wani mutum ya zo masa, kana ar-rajulu abyad, wannan mutumin ya kasance fari ne, wa mar'atuhu bayda, matarsa ma ta kasance fara ce. Fa waladat lahu gulaman aswad, sai ta haifa masa yaro shi kuma baki kiran. To ai kaga akwai matsala ko? Akwai matsala. An bayyanta? Eh, to shi sa ake son zuwa makaranta. A makaranta za a gane cewa idan kaga haka ba komai. Ko? Yawwa, amma kaga ba je makaranta ba sai a shiga matsala. A ce ya na gan shi baki. Ko ba haka ba ne ba? Sai zargi ya shiga. Ko ta kala rawi, Allah ya mar rahama. Yace kai ta ganin yara suna kama da 'ya'yan makota. Yace ai akwai matsala. Eh, ko kuma ta dan Ibro ko? Shi ma Allah ya masa rahama. Wai ya haifa masa 'ya'ya biyu, ce a shi ɗaya ya sani. To ɗaya ka sani, ya kai ka sani? To saboda haka, a ala ayi halin, wannan mutumin da ake magana a kansa, a bayan matarsa ta haifi ɗa namiji, ai ɗa baƙi, fa Asabar rajulu fasa'an, sai kawai firgici ya kama wannan mutumin. Na me? Min sawadil gulam, saboda yaron nan baki kirin ne. Wa zanna annaha zanat bi rajulin aswada, sai idatan ta yi zina da wani namiji ne baki. Wa ja'at bi hadha gulam, ta zo da wannan yaro. Fa ja'a ila annabi sallallahu alaihi wasallam munza'ijan, sai zo wajen manzon Allah a rikice, a firgice. Wa akhbarahu bi annaha ja'at bi waladin aswad, ya ba manzon Allah labari, ya ce ya rasulullahi, matata ta zo da ɗa baki kiran, ga ni fari ita ma fara. Wa kana yuridu an yula'inaha, so yake ayi masa ayi li'ani tsakaninsa da ita. Wayan fi anhu walada bil li'an, ya kore wannan da da li'ani, za'aman anna hadha walada min zanin aswad wa annahu laysa waladuhu, yana san cewa wannan wani mazinaci ne baki, wannan ba ɗansa ba ne ba. Li'annahu huwa abyad wa zawjatuhu bayda, domin shi fari ne, mata ma fara ce. To ya zo wajen jagoran masu hikima na duniya da lahira. To ya annabi ce masa? Annabi zai bashi wani abu da malamai suke faɗa, a baka amsa da bakinka. An bayyanta? Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Sai manzo Allah sallallahu alaihi cewa da shi, hallaka min iblin, shin kana da raƙuma? Qala na'am, sai ce ƙwarai ko ina da raƙuma ya Rasulullahi. Qala, sai manzo Allah ya ce, ma alwanuha, me launin wa'annan raƙuman naka? Qala, sai ce humr, jajaye ne. Qala, sai manzo Allah ya ce, hal fiha min awraq, a cikin sa akwai wanda yake da sifar awraq? Wal awraqu shine almuttasifu bi launil waraqa, shine wanda ya sifantu da launi na alwaraqa. Wal waraqatu, shi kuma abin da ake da alwaraqa, yakunu launan ka hammamil haram, launi ne kamar tattabarin Maka. An gane ko? Yani sawadin ma'a bayadun, ina nufin wato baki tare da fari, yakunu fil ibl, wanda ya kasance a cikin raƙumi. Qala ar-rajulu, sai mutumin ya ce, inna fiha lawaraq, lalle akwai wannan mai sifa a cikin raƙuma na, kuma haifarsa aka yi a cikin garke na. Qala, sai manzo Allah ya masa, wa min aina ja'at hatilkal waraqa, shi wannan sifas ta ina wannan aka samu wannan, tunda ka sai da raƙuman ka jajaye ne, amma waɗanda aka haifa a cikin sa akwai aurak, to ya aka same shi? To aba'uha humrun wa ummahatuha humrun, iyayen maza jajaye, matan ma jajaye. Fa min aina ja'at hatilkal waraqa, a ina aka samu wannan sifas? Kala, sai wannan mutumin ya ce da kansa, la'alla irkan naza'aha, ta yi a kakannin raƙuman akwai mai wannan sifas. Saboda haka sai aka samu. To qala lahu, sai wanda Allah yake cewa da shi, wa hadha alwaladu la'alla irkan naza'ahu, shi ma dan ta yi shi ma a kakanninsa akwai mai wannan sifas. Kaga shikenan, kaga an ba shi amsa da bakin sa. To a nan wajen faqata na al-arabiyu, sai wannan balaraban kauye sai ya wadatu da wannan amsa ta manzon Allah. Wa hadha ilhaqu nazirin bi nazirin, wannan riskar da wato kini ne da kininsa. Tunda an samu a cikin raƙuma, to ai ku samu a cikin mutane ba zai zama abin mamaki ba. An gane? To sai malam ya ce wa fil jumla, a jumla dai baki ɗaya, fa nadhirul haqqi haqqun, kinin gaskiya gaskiya ne, wa nadhirul batili batilun, kinin ƙarya ma ƙarya ne. Wa hadha mimma la shakka fi, wannan babu hukunto a cikin sa. Wa annal qiyasa, shi qiyasi da ake magana, minhu qiyasun sahihun, akwai qiyasi ingantacce, la shakka fi, babu hukunto cikin sa, kal aqaisati allati zakarna, kamar irin qiyasan da muka ba da misali a baya. Wa minhu qiyasun fasidun, a kuma qiyasai akwai qiyasi wanda yake fasidi, bataccen qiyasi. Wal qur'anu, shi al qur'ani zakara ba'd al aqaisati al fasida, yayi magana a wasu guraren a cikin al qur'ani akan qiyasai wayanda suke batattu, wa ba'd al aqaisati sahiha, da kuma shashin qiyasai ingantattu. An gane ko? Kaga da a ce Ibn Hazmin cha ce ban yarda da kiyasi fasidi ba, sai a ce to ai kai da jamhurin malamai duk ɗaya ne, domin duk malamai abin da suka faɗa kenan. Kiyasi kala biyu ne, akwai mai kyau akwai mara kyau. Mara kyau ba za a karɓe shi ba, irin wanda Yahuda suke cewa. Yanzu Yahuda sun ce, ana ji ko, da aikin ɗan adam da aikin Allah wanne yafi? In an tambaye ka me zaka ce? Aikin Allah shi ba ko? Sai suka ce to shikenan, idan ka zo ka yanka dabba, wannan aikin ɗan adam ne, idan dabba ta mutu wannan aikin Allah ne, wanne ya kamata a ci? Kaga wannan kiyasi fasidi kenan fa. An gane ko? A wannan mutum ya yanka, kai fa tun farko an fara gaya ma fa, kan aka ce wanne ifi da aikin Allah da aikin ɗan adam, kace aikin Allah ya fi. To kuma ai kaga kamata yayi in alissafin bai hudawa ne a ci wannan wanda ya mutu, saboda shine aikin Allah. To shine kiyasi fasidi kenan. Ina fatan gani yawa kiyasi fasidi kenan. To za mu ba da misalan su a nan. Wa min al-aqisati sayyi'a, daga cikin kiyasi wanda yake ingantacce a cikin Alqur'ani, qauluhu ta'ala, fadan Allah da ya ce inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa a gurin Allah kamar misalin Annabi Adamu ne, ya halicci daga turbaya, sannan ya ce da shi kun fayakunu, sai kasance. To ina misaliya take a nan wajen? Me misaliya? Ina misalin kamancece ne tsakanin Annabi Adamu da Annabi Isa? Shi Annabi Adamu, ai Annabi Isa an halicce shi ba uba sai uwa. Shi kuma Annabi Adamu an halicce shi ba uwa ba uba. An fahimta? Kaga dai misali idan an ce ai akwai, ya za a ce an samu Annabi Adamu ba tare da uba ba? Ina fatan gani. To ai akwai ma gaba da Annabi Adamu shine, ai gaba da Annabi Isa shine Annabi Adamu, shi ba uwa ma ba uba gaba ɗaya. Ina fatan gani. Ashe wannan ba zai zama abin mamaki ba, gama fiye da shi a cikin abin mamaki.
Ina fatan gane wannan magana. To, shi sa zaka yi mamaki ga wayanda suke kiristoci, an gane ko, wanda suke da'awar cewa Annabi Isa Allah ne. Babu shakka wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Annabi Isa ba Allah ba ne ba, annabin Allah ne kuma bawan Allah ne. Shi ma da kansa ya faɗa, inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Saboda Annabi Isa bawan Allah ne. An fahimta? Yawwa, amma zancen a ce masa Allah ai bai ma taso ba. Ko? Eh, haka a ce masa Allah bai taso ba. Kuskure ne babba. Ya kamata hankalinsu ya da jikinsu. Eh, rainin hankalin da wasu suke yi musu da niyyar karantar da su ya kamata su waye. Kaza cikin suna faɗa sun ce Allah Allah ne, Annabi Isa Allah ne, Nana Maryamu Allah ce. Aka ce to wai Allah nawa ne? Suka ce Allah ɗaya ne. Aka ce ah, to ai yanzu lissafin da kuka yi uku kuka faɗa. Suka ce gane ne kuka yi ba. Yace an sami yanki aka naɗe shi rubi na farko ba ɗaya ba, aka ƙara na biyu, aka ƙara na uku, ba uku kenan ba. Yace amma da an ɗaga shi sai ya zama ɗaya. Ka ji rainin hankali. Eh? Shi ne a yi shiga cikin wannan kuma kaga an samu akwai matsala. Muku Allah na muka sani shine lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An gane ko? So haka akwai abin nan. Sannan kuma akwai ƙalubale ƙwarai da gaske ga mutanenmu da yawa. Da yawa akan kalli kiristoci a kira su da arna, suna jin zafi a ce musu arna. Ina fatan gani, tunda su ba arna ba ne, ahal kitabu ne. Ko ba haka ba? Yawwa, arna su ne irin wannan wanda ba masu da addinin baki ɗaya, ko kuma masu bautawa idol ko masu bautawa gumaka. Wannan su ne arna. Amma mutumin da ya yadda akwai Allah, an gane, ai shine aqrabu ilaika. Yanzu jansa zuwa ga addini in Allah ya sa wato mai rabo ne sai ya zama ba wahala. An fahimta? Saboda daidai kusan daidaituwa a cikin al'amura. Yawwa, to wannan abubuwan suna nan da yawa. Eh, Allah ya sa mu dace. To, kuma wannan shine abin da ya fi kamatuwa a mai da hankali kansa fiye da kullum a yi ta rigima a cikin gida. An gane ko? Wajadilhum billati hiya ahsan. Akwai hanyoyin da za a yi mujadala da su a cikin tattausawa, cikin taushi, cikin nutsuwa. Ina fatan gani. Yawwa, dan ya zamanto, dan na taba jin, na ji wani mutum daga cikin kiristoci yana bayani akan falalar Annabi Isa. To amma da ya zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ce sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan gani. So abin sai ban sha'awa sosai. An gane? So amma dai yana da kyau irin wayannan abubuwan ya zama ana taƙarrubi zuwa gare, ana jawo su a jika ba tare da abin da yakan ba tare da hantara ta kafirci ko wani kafiri ko kuma arni. Musamman arna nan ba sa son a ce musu arna, ba sa so ba shakka. To ya kamata a guje shi domin wato ga suna a Qur'ani Allah ya faɗi maganganu a kansu, amma baka zan faɗi wannan abubuwan ba sai wayanda suka sun butulce sun koma wani abu daban. An fahimta? Shi yasa ya ka yadda kai ka auri yar Ahlul kitabi, ba yahude ne ko ba nasari, amma ba a yadda ka auri yar wato wanda yake bauta gumaka ba, ko wanda samsam ma bai ma yadda da akwai Allah ba baki ɗaya. An gane? Amma wayannan ya halatta ka auri ƴaƴansu, duk da cewa dai akwai karhanci ko? Yawwa, saboda akwai ƴan abubuwa da yawa. Sai mun zo gurin da muna nan zuwa gurin a cikin muwaddayi. A to shikenan, ta hayu da kai. Ko? Dan meye shi? Eh, ɗanka ne ko? Dama ai ba maka musu ba. Ɗanka ne amma meye? Musulmi ne shi ko ɗan uwanta ne ita ma? Musulmi ne ko? To. Na'am. Jama'a da Allah da iyayen mata da maza suwa suka zama da ɗa. Hmm? Kai ka tafi kasuwa ka ji ka dawo ka bata ka bar ɗanka musulmi a wajen kafara a wajen ahli kitabu ko? Kaga akwai matsala ba. Ina fatan gani. Sannan wato akwai dai abubuwa da yawa dai. Za mu zo bayanai insha Allah kafin lokacin. Eh, amma dai ba haramun ba ne, sai dai makaruhi ne. Wannan shine matafiyan Malikiya, kuma wannan shine kaulin Abdullahi bin Umar. Za mu zo gurin insha Allah. To. Ba mu ai shine yake gaya maka mai bauta wa gunki shine mushriki. Amma su ba mushrikai sunansu ba, ahli kitabu ne. An gane? Yawwa. To Allah ya samu dace. To, a lamma qala yahud, yayin da Yahuda suka ce inna Isa la yumkinu an talidahu Maryamu, ba yadda za a yi a Nana Maryamu ta haifi Annabi Isa.
Illa min rajulin zanabiha, sai dai idan ya zamanto wannan bayan da suka yi. Faqalu laha, sai suka ce da ita, ya ukhta Haruna, ma kana abuki mur'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Wato sai suka mata kira, ma'ana da jirwaye da kamar wanka a cikinsa, ko da ke wato ba jirwaye da kamar wanka ba, da rufawa. Ma'ana wannan abin da kika yi kamar kin ba mu kunya, saboda aikin ga ke 'yan manyan mutane ce, ko ba haka ba? Babanki bai zama ba mutumin kirki ba ne ba, mutumin kirki ne. Babanki mutum ne kirki ce, bata taba abin da yake na alfasha ba. Ina fatan gani. To wannan shine abin da suka yi mata kira. To wa hadal waladu, shi kuma wannan da labudda lahu min walidin, ba makawa sai ya samu uba. Wa hadal walidu, wannan wato uban nasa rajulun mutum ne, fajarti ma'ahu wa zanati bihi. Wannan fajarti ɗin nan ya din za a cire ta, babu ita a gurin. An gane ko? Wa zanati bihi. Allahu jalla wa ala, to Allah madaukakin sarki, ana ji ko? Qasa lahum hadhal walada ala adama, sai Allah ya musu kiyasin wannan dan, shi annabi Isa kenan, akan Annabi Adamu. Me yasa? Bijami anna adama wujida wa lam yakul lahu ummun wala abu. Ai ga Annabi Adamu shi an same shi ba ma uwar ba uba. Khuliqa, an halicce shi, wa lam yakul lahu ummun wala abu, ba mahaifiya ba mahaifi. Fallazi khalaqa adama, wannan da ya halicci Annabi Adamu, wa lam yakul abun wala ummun, ba mahaifiya ba mahaifi, qadirun ala an ya khalaqa Isa min ummin wa lam yakul lahu abun. Ashe kaga mai iko ne ya halicci annabi Isa daga mahaifiya kadai babu mahaifi. Kama khalaqa Hawwa, irin yadda ya halicci annana Hawwa min dhil'i rajulin, daga ƙashin haƙarƙari na mutum na namiji. Wallahu jalla wa ala ja'ala khalqal insani a insana qismatan ruba'iyya. Sai Allah ya sanya halitta dan adam wato an raba shi gida huɗu. Akwai wanda yake to gashi nan ma babu halqi la min zakarin wala unsa wa huwa adam. A cikin hudun nan akwai a cikin halittar Allah wanda babu namiji ba mace aka samu da shi, shine Annabi Adamu. Wa babu khalqi, shashin halitta kuma min unsa duna zakarin, daga mace ce ba namiji, wa huwa Isa bin Maryama. Wa babu khalqihi, shi kuma shashin halittar min zakarin duna unsa, daga namiji ne ba mace, wa hiya Hawwa, ita ce na Hawwa. Lan Allah ya qulu, Allah ta'ala ya ce khalaqakum min nafsin wahidatin, Allah ya halicce ku daga rai ɗaya, shine Annabi Adamu. Wa hiya Adamu, shi wannan ran shine Annabi Adamu. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma Allah ya ce Allah ya halicci wato zawjaha matarsa min hada gare shi. Wal qismur rabi'u, shi kuma ismi na huɗu, khalaqahu min dhakarin wa unsa, sai Allah ya halicci daga namiji da mace, shine sauran mutanen duniya baki ɗaya. Faqasa Isa bi Adama, sai Allah ya kiyasin annabi Isa da Annabi Adamu bi jami'i annal ladhi awjada Adama, saboda wanda ya samar da Annabi Adamu bi qudratihi yujidu Isa bi qudratihi, shi samar da annabi Isa da ikonsa. Wa misalu hadha kasiratun, misalin wannan yana da yawa. To wannan nau'i kenan na tsarin halitta ta Allah. To wa kazalika, haka nan ƙasar mawjudina, Allah madaukakin sarki yayi kiyasin waɗanda suke samammu a zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alal umamil madiya, afsa al'umman da suka shuɗe. Wa qala lahum, Allah ya ce da su, afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim, ko dammara Allahu alaihim. Yace ba su yawo a ban ƙasa ba su duba su ga ƙarshen aƙibar wayanda suke bayan su, wanda suke gabanin su. Ma'ana mutanen baya da suka kafircewa Allah, to ai akwai abin da aka yi musu na azaba. Ko wucewa kai garin za ga irin nau'in abubuwan da aka yi musu a labarai, za ka samu labarin irin abubuwan da aka yi mutanen baya. An gane? Allah ya ce dammara Allahu alaihim, Allah ya dammare su baki ɗayansu. To sun bayyana ilhaƙin naziri bin naziri, sai Allah ya bayyana riskar da kini da kini. Kun san a can baya mun faɗi cewar a yasu yana da rukunai guda nawa? Guda huɗu ko? Akwai asali, sannan akwai far'i, sannan akwai illa da ta haɗa wannan asalin da far'i, sannan kuma akwai hukunci. Wayannan su ne rukunan kiyasi guda huɗu. An fahimta? Yanzu misalin da muke yawan kawowa, idan aka ce mutum ya sha ƙwaya ko ya sha ganye, an fahimta, ya bugu, hukuncinsa a yi masa hukuncin da mai shan giya iya. Saboda me? Na farko dai a nan idan an masa hukunci, Za mu ga asali a nan shine giya, far'i shine ganye, an gane? Illa shine sukur, wannan mayan, ai an sa shi yayi maye ko? Sannan sai hukunci ya zama iri ɗaya, duk abin da aka yi wancan abin da za a yi wa wannan kenan. Ina fatan gane. To a nan wajen da ka samu kiyasi sai ka samu wayannan abubuwan guda huɗu a cikin sa. To wa kazalika, haka nan da Allah ya yi kiyasin wayannan. To sun ma bayyana ilhaqan nazir bin nazir, sai Allah ya bayyana wato riskar da kini da kini, fa qala, sai ce wato wal kafirina amsalha amsala, wato kafirai za a ba su misalin abin da aka yi wa wayancan kafiran na baya. Ka annal mawjudin zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam far'un, sai zamanto sai kai ka ce waɗanda suke samammu a zamanin manzon Allah su ne rassan. An samu ɗaya kenan a cikin guda huɗu ko? Wal kuffar mutaqaddimuna, su kuma kafiran baya da aka yi magana su ne asalin, kaga an samu nabi kenan. Wal hukumul lazi wato yuhaddiduna bihi, shi kuma guntun da ake musu kuruwa da shi shine al'azabu wal halaku, azaba da halaka da halakawa. Wal illatul jami'a, kaga illa ita ce ta huɗu kenan. Ita kuma illa mai hadawa shine takazibur rusul, shine ƙaryata manzanni. A can sun ƙaryata manzannin baya, yanzu kuma ga kafaran zamanin manzon Allah sun sarrafantar da manzon Allah. Wa tamarrud ala rabbil alamin, da kuma tsaurin kai ga Ubangiji madaukakin sarki. Wa misalu zalika fil qur'ani kasir, misalan irin wannan cikin alqur'ani suna da yawa. To wa kadhalika, haka nan ma yusammunahu qiyasud dilala, akwai abin da malaman usul suke kiransa qiyasud dilala. Wa huwa al-jam'u bayna al-asli wal far'i bi dalili illati, shine hada tsakanin asali da reshe da dalilin illa. An gane? Ya kasuru fil qur'ani jiddan, wannan yana yawa a cikin alqur'ani da yawa, kama fi qaulihi jalla wa ala, irin yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin alqur'ani, wa min ayatihi, a wace aya ce? Annaka tara al-ardha ko khashiyatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabbat ko innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta. Allah ya ce daga cikin ayoyinsa zaka dan ganin aya wato al-ardha ƙasa khashi'atan tana makaskanciya, fa idza anzalna 'alayha al-ma'a, amma idan aka saukan mata da ruwa ihtazzat, sai ga ta yi ta raurawa, wa rabbat, ta fara fito da abubuwan da yake cikin ta. An gane? Allah ya ce innal ladhi ahyaha, haƙiƙa wanda iraya ta, lamuhyil mauta, zai raya mata ce. Ai da ta mutu ko ta bushe karau kake jinta kamar yanzu, amma da an yi ruwa ba sai guri dan shi. Ina fatan gane. To sai haka tunda Allah yana da ikon da zai wannan, to ashe ko rayan matacce abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Masu nan ana gaya wa waɗanda suke inkarin ba'as, inkarin tashin, wato idan mutum ya mutu zai tashi. Ba an samu wani kafiri bai zo gaban manzo Allah, ai da ko kashir da gagge na kabari yana zuwa gaban manzo Allah ya murza ya murza, ya ce yanzu kana riya wannan abin Allah zai tashe shi? Wai izgili bai zo annabi, yanzu wannan kana ga shi zai tashi? Wai ya murza gashin kashin dan adam. Annabi ya ce na'am wa yudkhilaka nara, eh zai tashe shi kuma kai shiga da kai wuta. Kuma dan wuta ne, ba wata magana, magana ta kare. Eh saboda haka ba a wasa da izgili da ayyuka na Allah. To a nan Ubangiji madaukakin sarki fa qasa ihya al-mauta alladhi yunkiruhu munkirul ba's ala ihya al-ard al-mushahad. Sai Allah ya kiyasin raya matacce waɗanda masu inkarin tashin alkiyama suke yi a raya ƙasa wanda ake ganin sa da ido. Wannan baya buƙatar sai ka je ka nemo littafi. In wani ya ce maka ni ban yadda ba, sai ka ce masa Allah ka ta mana. Yanzu saboda Allah ba raba ruwa a gaban ka kaga gari ya danshi ba. Yanzu ba gana abin ce ni ban yadda ba, to sai mu ci to mu dakata. Mu yi haƙuri zuwa saukar damuna. Ko kuwa? Tunda ya yi inkarin mushahada. Wannan duk wanda ya wannan mahaukaci ne ba. An gane ko? Ta. La'anna kullum minhu ma ahya. Wato dukkan su wayannan wato ihya'un rayawa ne. Wa hadha al-ihya'u lil mawjudi, wannan rayawa ce ga samamme, ya dullu ala qudratin bahiratin, yana shiryawa afsa wata iko wanda yake mai ƙarfi, ya kadiru biha man ittasaba biha ala iyal mauta, wanda duk wanda aka santa shi da ita yana da ikon raya matattu, kama a hayal arda ba da mautiya, irin yadda Allah irin yadda ya raya ƙasa bayan ta mutu. Wa kama stadalla jalla wa ala bi qiyasil aula ala al adna, irin yadda Allah madaukakin sarki ya kafa hujja da qiyasin aula ala al adna, afsa wanda yake ƙasa, aulawi kenan, da wanda yake sama da wanda yake ƙasa. Wannan fasaman da ƙasa ba fa ta hissu ba, ta ma'ana. Yawwa, kasan zamanin ya koma wani iri ko? Duk lokacin da kake magana sai a ɗauka Saman nan da ake magana. Eh, mu kuma abin da muka sani a sifofin Allah ta'ala shine ittisafuhu bi kulli kamalin, kuma laysa kamithlihi shay'un ta warkar da kowa. An gane ko? Wala yakul lahu kufuwan ahad ta warkar da kowa. Cewa dukkan abin da kaji ana faɗa to ba fa irin naka ba, ba ma irin naka ba, ba ma irin na duk abin da ka sani ba. Ina fatan gani, ba irin naka ba, ba irin na duk abin da ka sani ba. Domin wani malami da cikin malaman tauhidi na faɗa, ya ce duk abin da ka riya shi a cikin kwakwalwarka ana magana Ubangiji, ka sabanta wannan abin a cikin tunaninka, to da kai da wannan tunanin naka halitta ku Allah ya saboda haka ba ku isa ku riski Allah ba. Da kai da halitta tunanin naka gaba ɗayan ku kun yi kaɗan ku iya gane Allah. Saboda kawai ka sallama wa Ubangiji kawai shikenan magana ta wuce. Yanzu an ga ana maganar wato istiwa'i ala arshi, an fahimta, ko kuma uluwullahi ala arshi, su magabatan mu sun riga sun gama maganganu akai. An ce ala ɗin nan sai an ce wato ta ma'ana ake nufi, ba wai ta hissu ba. An gane? Yawwa, yanzu misali da Allah ya ce wato wa huwal qahiru fawqa ibadihi, wa huwal qahiru fawqa ibadihi. An gane ko? Allah shine mai ƙarfin iko burbushin bayansa. To wannan fauqiyya ce ma'anawiyya ba hissiya ba. Shine abin da malamai suke faɗa. Ma'anawiyya ce ba hissiya ba. Wanne ne ma'anawiyya, wanne ne hissiya? Yanzu ka ce zaidun fauqa sadahi, Zaidu ya hau kan rufi. Kaga in ka duba idan a tsaye yake kafafuwan Zaidu sun taka rufin, in a zaune yake mazaunansa sun zauna akan rufin. Kaga wannan hissi kenan. Amma ma'anawi ka ce as-sultanu fawqal waziri, sarki burbushin waziri yake. Kaga dai ba mahaukaci ba ne kai ka san ba hawa kan waziri yayi ya zauna ba, ko ba ka ba ne ba, a hankali kai ka san wannan, to ma'anawi ake nufi. To shine abin da malami suke yawan faɗa duk lokacin da ga irin wannan, to sai ka ga me magabatan ka tukunna na farko ya suka yi, sai ka zauna lafiya. Amma kawai ka tsaya, a wani ya ce maka rabu da kowa, ka tsaya ka saurare ni kadai, ai an shiga matsala. Eh, an shiga matsala. Yanzu daga cikin irin su wanda suke da awas cewa da an magana su ne Ahlus sunna, suka san sunna, suna cewa daga cikin maganganun su, maganganun nan har da Ibn Taymiya yana yawan faɗarta, kuma sun ce sun samu asalinta daga Abdullahi dan Mubarak, cewa Allahu mustawin alal arshi ba'inun min khalqi. Ana jigo? Mustawin alal arshi kuma ba'inun min khalqi. To in kace mustawin alal arshi, ana jigo? Dama ba ma inkarin wannan, amma abin da malamai suke cewa, suna cewa istiwa'an yaliqu bihi, shikenan magana ta wuce. Istiwa'in da ya dace da Allah, to magana ta wuce wannan. Amma su suka ce a'a, su kawai istiwa'in nan ala haqiqatihi, ana jigo? Sannan kuma suka kara cewa ba'inun min khalqihi. Ba san cewa cewar su ba'inun min khalqihi sun kuma rusa magana farko ba. Domin kace ba'inun min khalqihi ya nisanta gabarin halittarsa, ma'ana kawai ya dan faru ga al'arshi kuma ya nisanta gabarin halitta. To sai suka manta ai al'arshin ma halitta Allah ne. Ya kamata ya zama ba'inun min arshi shi ma kansa. Ina fatan gano wannan maganar. To amma da yake wannan ba nasi ba ne, ba wanda ya kawo wannan maganar, ba inda ya zo a cikin maganar Allah ko maganar manzon Allah, su ne suka faɗa. Amma ƙarshen inda ake kata sai a ce Ibn Mubarak ya kata. To Ibn Mubarak ai ba sahabi ba ne ma, ban tana abokan wannan magana. Ana ji ko ɗaliban Imam Malik ne ma karewa. An gane ko? To saraka wato in dai zaka ɗauki magana, to ka ɗauki magana wadda take tabbatacciya. Hanya biyu muka sani, ba ta uku. Wa kullu nassin awhama tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tanziha. Duk wani nassi da ya kawo hamun kamanceceniya Allah da bayi, hanya biyu ce: awwilhu tawili, aw fawwid ko tafwid. Tafwidin nan shine aslam ka ce kawai Allahu alam yuradi bi zalika, shikenan magana ta wuce. Yawwa, amma ko kuma kai tawili. Tawilin shine irin abubuwan duk da malaman baya suka faɗa. Shi ma tawilin ba wai ban hanya aka baka ba kai ga mai sanin larabci, a'a, tintin an gama tawili. Duk malaman tawili sun riga sun gama, tintin an yi aiki an kare. Saboda ashe kaga sabon abu ne ka zo da shi daban, zaka zo da wani abu daban naka, to a nan zaka zama dan bid'a cikakke. An gane ko? Yawwa, saboda haka mu kiyayi kutsawa irin wayannan abubuwan, akwai matsala ƙwarai da gaske a cikin ta. Allah ya samu dace. Amin. To saboda haka Muna magana akan al'ala al'adna ko aula an bi qiyas al'aula al'adna. Wastadalla bi anna man khalaqa as-samawati wal arda, ya kama hujja da cewa wanda ya halicci sammai da kasai, la ya'jizu an khalqil insani as-sagir, ba zai gajiya afsa halittar wato al-insan, mutum as-sagir wanda yake ƙarami ba, al-haqir wanda yake wulakantacce, ba da mutu bayan mutuwa. Kama kala irin yadda Allah ta'ala ya ce, a antumu ashaddu khalqan am sama banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa qadasha laylaha wa akhraj duhaha. An gane ko? Yace Allah madaukakin sarki ya ce, a antum ashaddu khalqan, yanzu ku ne mafi tsananin halitta, ku ne za a ce har sai an wahala wajen halitta ku. Ina fatan gane. Amis sama ko sama bana hada Allah ya gina ta. A nan wajen ɗaya daga cikin malamai babba daga cikin Shehu ne wanda ya rasu a shekara ta 333, shine Abu Mansur al-Maturidi. Yana da tafsiri mai suna Ta'awilatul Qur'an. Ita to a wannan aya za mu gane duk malaman da suke fassara wannan aya bana ha Allah ya gina, ba wanda yake la'akarin cewa gini wanda aka sani. In ka ce wane ya gina guri kaza, ai an san me ake nufi. Ko yanzu an ce Bakwala ya zo ya gina masallaci, ai ebo ƙasa yake yi ko a haɗa bulo a samu kaza, ana haɗawa, ana jikawa, ana mimikawa, ana sawa. Ice duk malaman da suke fassara wannan aya ba wanda ya itikadin irin wannan. Ice amma sai an ce waja'a rabbuka, sai a ce Allah zuwa yake yi. Ice to me yasa ake haka in ba wani abu ne shiga cikin mutane ba? Wannan man ina ba ku labarin ba 'yan yau ba, dan shekara 333 da rasuwa shi ke ba da labarin nan. Saraka in dai aka ce abu na Allah ne, kada ma ka shiga wannan ɓangaren, kawai miƙa wuya shi kenan, magana ta wuce. Ina fatan gani. Yau to kaga wannan shine hanyar me tafwidi da muka magana da su, ko kuma ka tawili. Kowa ya san me ma'anar gina. Yanzu za mu ce Ali Baita ya gina masallaci, haka ne? Amma da Allah shi ya zo ya samu bulo ya zuba. Ina fatan gane maganar. Kaga wannan yana daga cikin ta'awili, tawili. Cewarsa shi ya gina masallaci tawili ne. An gane maganar nan ko? Yawwa, don ba shine zahirin lafazi ba. Yawwa, to shine abin da zaka sha mamaki, wanda duk zai ɗauko magana ya ce shi ba tawili haka zai fassara ta da yadda ta zo, to akwai matsala. Da yawa Ibn Arabi al-Maliki ya ce hatta Yahud da Nasara ta nan suka bata, ta nan suka bata, rashin tawili. Sun ji a cikin littafansa an cewa ya tafi zuwa sama ko ya tafi zuwa babansa abi, an gane ko? Za a gani hatta a cikin turan na turancin za a ƙara cewa my father.